Ƙaddara ta ƙaddara. Da safe bayan ta shige ɗakinta ta saki ya zauna kafet yana tunani me zai ma wannan yarinyar. Da safiya ma Amina bata fito ba. Kashi na 7, ƙaddara. Tana ɗaki tana jin fitar shi ta fito ta sake tsaki, kofin ti kawai ta dafa ta sha abinta, gashi sallah ma dama bai dame ta ba. Tana gama sha ya shigo ce, ina abin kare na? Ta buga uban tsaki ta ce, auka ajiye ni dama dan na duka maka girki ne, da yake dama kaga ina dafawa ba, ka kuma kaga na dafa bare ka zo ka kwashi banza ba. To ba zan yi ba. Ɓangaren Hasina ya shiga, wani irin ƙamshi mai daɗi ne ya masa maraba inda ya shigo da sallama a bakin shi. Lokacin da ya shigo tana kicin tana dafa abin karinta, indomi ce ta dafa da kwai sai ti ɗin da ta haɗa wadda take juyewa a kofin gilashi. Ya lallaɓa ta bayan ta yi rungume ta ya ce, baby Hasina, fatan an tashi lafiya. Ta juyo da sauri ita ma ta rungume shi hannu biyu ta ce, my dear, good morning, ya kwanan anti Amina? Alhamdulillah ƙanwata, ka mini breakfast dan Allah a falo ina jira. Ya yi magana haɗi da ɗan ɗaure fuska don baya so ta ce mishi wani abu. A zuciyarta ta ce, lafiya da zai ce wannan magana? Allah ya kyauta na gaba. Ta canza tunaninta nan da nan ta dafa masa kunun gyaɗa da ƙosai da ya fi so. Shi dai Amina bata ma san me abincin gargajiya ba, sai dai kawai a je restaurant a nemo abinci. Sakamakon ita Hasina tana mai abincin gargajiya, tana masa komai na zamani da na gargajiya. Ta fito da shi ta ajiye masa abincin, ta ƙara gaida shi, suka ci gaba da cin abincin kowa da abin da yake sakawa a ran shi. A ɓangaren Jiddatul Khairu kuwa, tararwa na idan Allah ki riƙa mishi abin da yake so, kin ji? Ba na so ya kawo mini ƙara ko ƙorafi a kanki. Haka ta gama mata nasiha za su tafi, ta ce dole dai su tafi da Samha tunda yanzu hutu ake. Hakan kuwa da ƙyar ta samu ta lallaɓa ta shawo kanta ta amince suka wuce Zaria. A ɓangaren Abdul kuwa ya riga ya haƙura, dole sai ya haɗa jinin da jini da su, ba zai haƙura ba. Hajiya Maryam ya koma bayan Samha ya ce tunda ya ce dole dai Jidda ta dole ta riƙa kawo ziyara gidan nata, ya tabbata wata ran zai ganta. To farko kenan daga cikin littafin mu mai taken ƙaddara, ƙaddara ta, kashi na 7, wadda ya samu rubutowa daga matar Ɗaya ɗan Hamza ya karanto muku. Sun isa garin Zaria lafiya, gida ya haɗu ba kaɗan ba. A gaje suka isa inda gidan ɗin fat biyu ne na saukan baƙi ɗaya nasu. Suna shiga ko suka zube kan kujera haɗe da faɗin wash Allah. Mai renon su Baby Mubina ta ce, dama aikin ku kenan sarakan lalaci. Dariya sama ta yi ta ce, a'a inna, kin san dai akwai nisa tsakanin Kaduna da Zaria. Ɗakin inna suka nuna mata ta shiga ta fito ta ce, bara na yi musu wanka, idan suka sha nono za su samu bacci saboda na ga sun sha hanya su ma. A lokacin Jidda ta ce, ai inna hanyar nan mun sha ta mu ma duka, dama tare kika yi mana wankan ko sisi na. Dariya dukkansu suka yi tun lokacin da suka shigo ya dire su ya shigo musu da kayan ci ya yi musu sallama ya haura saman bene domin shi ma kanshin a gajiye yake, sai dai farin cikin shi ɗaya da ya dawo da abin son shi har da yaransa a halin yanzu. Wannan kenan a ɓangaren su. A ɓangare ɗayan kuwa wani wuri na ga suna ta kutsawa, inda suka kutsa suka shige wani bukka. Abin da na gani ne ya bani mamaki. Bukka yanzu kana nufin babu ta yadda za a iya yi musu wani abu saboda cikin da ke jikinta? Ya ce ƙwarai kuwa, kin cika taurin kai. To wannan yarinya tana da babban kariya na dafa'i a jikinta, kuma aljanun jikinta suna kare mata mijinta. To in kika matsa sai kin yi wani abu, za su tona miki asiri kuwa, za su maganta ki. Ta ja da baya ta ce, na shiga uku. To yanzu dai ni so kake na haƙura ta haihu kenan? Ƙwarai kuwa, dole sai kin jira ta haihu. Idan ta haihu sai ki dawo a yi miki aikin da ya kamata. Wallahi boka, na tsani wannan yarinyar ne kwata-kwata da dukkan zuciyata da abin da ke cikin nata baki ɗaya. Yarinyar ba ta mini ba. Wata irin dariya bokan nan ya tuntsire da ita mara daɗi. Ya ce, kina tattare da wahala, domin Hasina tana zaune da ke da zuciya ɗaya, amma ke da yake kin cika da muguwar zalunci da zuciyar zalunci a gare ki, kin zo kin takura sai kin yi abin da ba shi ba. Ki tashi ki bani gu.
Sai ta haihu ki dawo aikin zai ci, amma yanzu ba zai yi ba. Fitowa ta yi jiki a sanye yana bari, inda ta zo bakin titi ta kira kwartonta lokacin da yake hotel tare da wata, ya sallame ta, ita kuma ya ce ta taho. Oda ya musu daga restaurant ɗin suka ci abinci, ta ba su nono suka ci abinci suka huta. Yayin da a can gida ko su ma sun ci abinci ne sun huta, ta ba wa yara nono da ga ta shiga da su ɗakin ta har sun yi bacci ta kwanta su ma su Samha cikin ɗakin da Samha ta sauka nan Jidda ta shige suka fara bacci. Wayar ta aka kira, tana duba ta ga Aliyu ne, inda tana ɗaga ce, "Ki same ni a sama yanzu." Bata ji muryarsa da wasa ba, don haka a zahiri kuwa a haka ta fito tana huci, wai ya kira ta tana tare da sesinta zai takura mata. "Haba Sarina, don Allah ki haƙuri, da safe mu tafi asibiti mana, kin ga yanzu dare yayi." Ta ƙara narke masa inda ta ce, "Baby, amai fa nake ji sosai, kusan amai aman da nake yawan yin nan kuma amai ne mai jikkatarwa da wahalarwa, ka sani." Haƙuri ya bata, ya samu ya lallaɓa ta ta yi bacci. Washe gari da safe tana gama aikinta, domin Sarina tana da kishi sosai, ta ce bata son mai aiki saboda za ta iya aure mata miji. Wannan dalilin da yasa kenan bata yadda da mai aiki ba. Da farko da aka je gwajin farko aka gano ciki ne a jikinta wata 3, suka bata magunguna da komai suka taho, ta sa masa kuka wai tsoro take ji ta ga yadda Jidda ta wahala. Ya ce mata ranar da za ta haihu zai amshi cikin ya haifa mata. A haka ya lallaɓa ta ta yarda da zancen. Baba Alhaji ya kira mitin na gaggawa, duk sun hallara a cikin gidan shi. Ya ce yana son ya sanar da su wata magana ne, ba na so kuma wani ya mini mummunar fahimta ko ya fassara maganan ko ya yi min wani jayayya. Idan kuka ce haka to wallahi ba uban da ba wadda ba zan saɓa wa ba kowaye, ba na son zancen banza kuma ba na so wani zance mara daɗi ya biyo baya. Hatta Maryam ƙanwar Jidda da ke gidan miji sai da ta zo, duk wadda ke ahalin sai da Baba Alhaji ya sa aka kira sa ya zo. Bayan ya mika musu wayar shi da hoton yara guda biyu ya ce, "Ku kalle su ku gani." Kowa sai da ya kalli hoto ya yaba, kuma duk wanda ya kalla zai miƙa wa na kusa da shi. Maryam ta ce, "La, wannan yaran waye masu kama haka kamar yaran Turawa masu kyau? Allah Baba Alhaji sun yi kyau sosai." Ta tashi ta miƙa masa waya ya ce, "Wannan yaran Jiddatul Kairi kenan. Anti Jidda na ce ta haifi wannan yaran kyawawa da su. Masha Allah sun yi kyau sosai. Baba Alhaji suna ina ne? Ina Jiddatul Kairi namu take ne?" Ya yi murmushi ya ce, "Shi nake so na faɗa muku yanzu Maryama na." Gaban Ummu ne ya mugun faɗuwa, ta ƙosa ta ji mai ke wakana da ‘'yarta, ga yaranta sun yi kyau masha Allah kamar ‘'ya'yan Turawa. Yaran nan sun nuna suna matuƙar so da ƙaunar junansu domin su ƙara haɗa danƙon zumunci. Ku kuma da yake kanku a tukunya yake, ke maman Jidda da maman Aliyu kuka nuna ba ku son haka saboda wani irin shashancin da yake ranku da kuma wani kishi na banza wadda mijinku ba ɗaya ba, ba tukunya ɗaya kuke girki ba, amma kuke abin hauka. Kai haƙuri baba, kai haƙuri. Baban Aliyu ne ya magana tare da cewa, "Insha Allahu Baba Alhaji ba za mu ƙara haka ba, ba za su kuma ba su ma." Ya girgiza kai tare da murmushi ya ce, "Dalilin hakan ya sa na yanke shawara na haɗa su aure tunda na isa da su kuma zan iya yin hakan ɗin ne ya sa na ɗaura wannan hukuncin. Na ɗaura musu aure. Cikin da ke jikin Jidda dukan ku ina so ku sani ba shege ba ne, cikin Aliyu ne. Jidda bata taɓa zina ba da aurensu." Maman Aliyu ta fashe da kuka ta tashi ta fice kamar ita ne za a ce za ta haɗa jini da na wannan matar wacce ba ta son ta, ta tsane ta. Dole Aliyu zai ƙara aure domin samun mafita. Kenan dama auren da aka ce za a ƙara ɗaurawa don mutane su shaida ne. Dole Aliyu ya ce a daina sheganta masa ɗa. Tabɗi, lallai akwai matsala. Kowa kallonta yake har ta fice. Baba Alhaji ya ce, "Allah ya kyauta na gaba." Nan Umma ta bada haƙuri ta ce insha Allahu ta daina duk wani abin da ba haka ba. Taro ya tashi inda suka watse kowa ya tafi. Rayuwa kenan, ga mu a cikin littafin ƙaddara kashi na ƙarshe, babi na ƙarshe. Yau ya kama ranar Juma'a ne, ranan kuma a yau ne zai fice daga ɗakinta. Bata sakar masa fuska sosai ba don kar ya rena ta.
A ɓangaren Hasina kuwa, alhamdulillah, cikin tana ta ƙara girma, tana nan a zaune da Alƙur'ani a hannunta tana karantawa. Ta ajiye Ƙur'anin ne sakamakon kiran sallar magariba da na isha'i da aka yi wadda zai shigo kit wayo Allah, magariba da kuma isha'i, zuwa isha'i zai dawo. Shigewa kicin ta nufa ta ɗaura masa tuwo, sannan ta yi sallah, ta dawo kicin ɗin ta gama gyara masa komai. To ta yi masa malmala, ta sa a leda, ta zuba a kula, ta ɗaura miya wacce ta ji naman kaza. Dama ta haɗa masa zoɓo tun da rana. Ƙarfe 8:30 ya yi sallama ya shigo fat ɗin Hasina. Da sallama a bakinsa ya shigo falon nata, sai ƙamshi yake zubawa falon nata. Da sannu da zuwa ta yi masa, inda ta haɗa masa komai da yake buƙata. Bayan ta haɗa masa ruwan wankan ne inda ta fito ta zuba masa abinci. Bayan ya yi wanka ya fito ya kwasa, inda ya ji daɗin abincin ba kaɗan ba da ta mishi. Ya ba ta kyauta, zobe ne mai matuƙar kewa ba ta, ita ma kanta ta ji daɗin kyautar nan, suka faɗa duniyar ma'aurata lafiyayya cikin farin ciki. Gefe guda kuwa, lafiyarki ko Jiddatul Kairi na, da za ki tafi can ki je ki kwanta, kin manta yanzu gidan mijinki kika dawo, ba a gida kike ba? Tana wasa da hannunta ta ce, to ta ya za a yi na taho gun mijina ga sisina, ai ba za ta ji daɗi ba, amma ka min haƙuri, insha Allah na daina hakan. Ya dai kamata. Suka fara firan yau shiga wayar shi ta ɗauki ƙara alamun kira, yana duba ya ga sunan momin shi ne, ya ɗauka da sauri ya gaida ta. Ta ce, Aliyu, wai dama da gaske kenan abin da kake faɗa mana? To na baka nan da kwana 5 ka sake ta. Umarni ne ba wai shawaranka ba. Abban Aliyu da ya shigo yake jin zancenta ya ce, wallahi muddin Aliyu ya saki Jidda, to ki tabbata ke ma a bakin aurenki kenan, babu makawa. Ta tashi da sauri ta ce, kenan kana nufin idan ya sake ta ni ma ka sake ni? Kwarai kuwa, muddin ya sake ta to saki ne na har abada da babu dawowa tsakanina da ke. Shikenan. Dan Allah kada ka bari gari ya waye kai ka sake ni, ba na son ka raga mini daga abin da duk kai niyya. Ta tashi ta fice ta nufi cikin ɗakinta ta bar shi a falo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ta nanatawa. Jin furucin mahaifiyar tasa kan ya sake ta, ita ma kuma ta shiga tashin hankali jin furucin mahaifin nasa. Abin da yake ta furtawa kenan, ya rasa inda zai sa kanshi, inda ta ce, lafiya kuwa na ga duk ka bi ka ruɗe, ko wani abin ne yake faruwa? Kada ka ɓoye min dan Allah, na ji kamar. Kafin ta ida magana ya saka bakin shi cikin nata domin ya rufe mata babin wannan zance. Alhamdulillah. A ɓangaren Hasina, yanzu cikinta ya shiga wata na 7 kenan. Idan suka haɗu da Amina ji take kamar ta kashe ta, daga ita har cikin da ke jikinta, ganin yadda Hamad ke rawan kai ga akan cikin Hasina. Yau girkin Amina ne, sai wani cijewa take saboda ba ta son yin girki don ba ta iya ba. Idan ta yi sai dai ta cika gishiri ko yaji yayi yawa ko kuma Hamad wai ko wani abin. Shi kuma Hamad dama baya buƙatar yaji kwata kwata kwata. Suna zaune a falon ne ta kalle shi inda ta ce, Habibi, ina so yau na fita shopping ɗin bebin mu fa, idan ban takura ka ba, kafin girki na ya fita. Ya ce, an gama ranki shi daɗe, bara na je ofis, idan na je ba zan jima ba zan dawo mu tafi. Bayan minti 30 da fitar shi ya dawo, da sauri suka tafi saboda lokacin Amina ya kusa shiga, shi kuma baya so ya shiga haƙƙin wani. Ba su jima ba suka dawo gida, ya shige ɓangaren Amina ya tambaye ta ko da abin da zai taho mata da shi a yanzu zai fita don ya fita haƙƙinta. Ce babu abin da take buƙata. A yatsine ta amsa masa, ta nake ba za ka shigo ɓangaren nawa ba saboda na ga yanzu ka zamo mijinta ce. Ya yi murmushi ya ja hancinta ya ce, kin cika fitina ne amarya ran gida. Yanzu dai tunda babu abin da zan ka miki, ni zan fita sai na dawo. A gefe guda, maman Aliyu ta rasa inda za ta sa kanta, ta san dai tana matuƙar ƙauna da son mijinta da burin zama da shi. Ko ɓacin rai ba ta so ya haɗa su, balle kuma wani abu na rabuwa. Tun ana yarinta sai a yanzu da ta tsufa ne tukunna za a zo da batun saki. Wannan maganar ya buge ta jiya. Ajiyar zuciya ta sauke karo na ba adadi ta furta a fili ta ce, wayyo Allah, wayyo Allah na, Allah na gode ma. Dole zan haƙura da abin da nake so, amma kuma Aliyu sai ya ƙara aure. Take kuwa bayan kwanaki 2 Ta ɗaga waya ta kira namban Aliyu. Ringing uku ya ɗauka ya gaishe ta. Ya miƙa wa Jiddatul Kairi waya ta gaida ta. Ba dan taso ba ta amsa, suka gaisa, ta ce, "To ki shirya amsar kishiya ba da jimawa ba." Aliyu ya amsha wayar tun da dama a free ya sa ta, inda ya ce, "Da Allah Hajiya, a bar maganan nan please, zan zo gida." Wannan kenan. Bayan wata 8, masha Allah na furta lokacin da na iso na ga wasu yara kamar su ɗaya, an sa musu kaya 'yan kanti mai kyau, suna tafiya kamar wasu aljanu, wanda duka-duka shekaran su ɗaya ne da 'yan watanni suka fara takawa, ga baki cakwai-cakwai, wata maganan ma idan ta fito daga bakinsu sai a hankali. Gefe kuwa wata mata ne na hango ta fito sanye da gele pink color, shaddar da ke jikinta kalar mayafinta, da makullin motarta a hannunta. Yaran nan suka rugo da gudu suka rungume ta suna "Amme, amme, amme." Murmushi ta ce, "Mubina, sannunku, mu tafi mota lokacin da muka je. Wayo Allah, mu tafi mota kada dare ya mana." Wajen wasan yara ta kai su, suka yi wasan su sosai, sai ɗaukar hoton su hoto kawai suke. Ta ajiye inda ta je gida sau biyu komai ya dawo daidai. Ita ma Maryam ta haifi ya mace, an sa mata suna Zainab. Wallahi Hamad sai ka sake ni, na gaji, na gaji, na gaji, ba zan iya ba. A ce dan matarka tana da ciki ko dan tana da ciki sai ka koma gunta ka tare ita ga 'yar su. Me kake son maida ni ne? Na san abin da fa nake yi, don haka ban takarda ta. Ta miƙa hannu alamun ya bata. Ya rasa me zai sa ya ƙi sakinta duk abin da take mishi. Ba komai ba ne face momi da ta ce yayi haƙuri. Yarinta ce, wata rana za ta daina. Wannan shine dalilin da ya sa ya ƙi sakinta. Ya ce, "Get out, idan baki fita min daga nan ba sai na sassaɓa miki kamanni." Take ta fito tana ƙunƙuni daga wurin yadda ta fito daga ɗakin Hasina, inda ta kalle ta, ta cikinta ya shiga wata na 9 kenan, ya shiga watan haihuwarta, inda gashi ana nan ana ta tsammani ba zata, bata san da zuwanta ba sai kawai dai saukar duka da ta ji a jikinta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" take furtawa saboda tana jin dukan na ratsa ta ta ko'ina. Kurma ihu ta fara yi, ina ko'ina na gidan sai da ya amsa da sauri daidai lokacin da ya fito. Amina ma ta fito a ciki a firgice ce, "Amina, mai kika mata?" Ya shige ciki don ganin abin da ta mata. A kwance tarar da ita ta suma, jini na bin kafarta. Da sauri ya ɗaga ta zuwa motan asibitin shi ya shiga da ita, haka amshe ta. Dama kafin su je sun yi waya da nurse, an shirya komai na ganin likita da aiki. Ganin ba zai iya ba, ba abin da zai iya taɓukawa ne yasa duk wani doktan abokin aikin shi ya karɓe shi suka ci gaba. A ran shi yana mugun ɓaci, yana ƙara ɓaci, yana sake magana. "Wallahi Amina, na rabu da ke, na rabu da ke kenan har abada, tunda kike son kashe min jini na." Ya aika mata da saƙo na saki uku. Wannan kenan. Tana ficewa ta kwashi kayanta masu uban yawa ta yi gidansu, ta shirya wa babanta ƙarya da gaskiya. Dama mamanta ta rasu, inda shi kuma ya hau ya zauna. Sako ya shigo mata ta sa dariya, inda ta tabbatar da saki ne, saki uku. Ta faɗa wa babanta tana kuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," baban Amina ya furta. A yanzu ne ya ce, "Amina, ko dai kin yi masa wani abu ne? Don har hakan ta faru dole ba zai yiwu ba da wani abu." Baba, sharrin matar shi ne kawai, insha Allah Allah zai saka mini. Sarina ta haifi baby boy ɗinta namiji, sunan uban mijinta aka sami shi, ana kiran shi da Raihan. Ita kam Samha a yanzu shirye-shiryen bikinta ake da Abdul. Alhamdulillah komai normal, yau saura kwana 3. Jiddatul Kairu sun tafi Kedi, ita za ta fara tafiya kafin su Aliyu su iso shi da baby Mubina, wadda ta fito ɗauki da jakanta. Ta ce, "Abban Mubin, yanzu ranar Asabar ɗin zaka taho ko?" Ya murmushi ya ce, "Na ce miki ki bari mu tafi tare, kin ce mini a'a, ga ki ke uwar biki. Allah ya tsare hanya." Da kanta za ta yi driving. Tana isa kuwa ta isa unguwan ɗin, an gama Arabian night, an ma kawo tuwon samosa, inda ta ci ta dinga amai. A nan ta fahimci tana da ciki wata 2. Da aka yi gwaji su Sarina aka yi ta jajantawa kamar ba ita ce mai mata rashin mutunci ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. An yi nasarar yi mata aiki, an ciro baby Alhamdulillah, baby boy normal, komai normal yanzu. Inda ya shiga ya ganta, abokan aikin shi suka yi ta masa tsiya da dariya, wai rago ne kenan dai da bai da jarumtaka ya kasa yi wa matarsa aiki. Ya ce ya ji ba damuwa. Ya je ga baby da mai jego. Ranar suna aka sa wa bebin da aka haifa ya mace kai, sunanta Aisha, suna kiranta da Mami, wasu kuma su kira ta da Aira. A ranar kuwa Momi ta take sanin abin da ya faru, inda ta ce Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, domin rashin mutunci da take musu yayi yawa. Mai jego gidan Momi za ta yi wanka nan, shi ma ya ce to sai dai su tare a can ɗin. A hakan ko ya haɗa kaya, inda ta ce wai Hamad ne kan kana cikin hankalinka ko kake wannan abin? Gaskiya ba zai yiwu ba fa, bare yiwu ka rinka zama mana a gida ba, sai dai ka riƙa zuwa kana ganin su. Gidan su Jiddatul Khair yanzu da maman Aliyu da maman Jidda a halin yanzu sun haɗa kai, babu wani abin da ke damuwa, kamar ma ba su taɓa samun saɓani ba. Baban Aliyu ya fito mata ta bayan gida ne, dalilin kwantar da hankalinta kenan. Ranar da Jidda ta tafi Kedi, su ma ranar Aliyu ya je gidan domin kawai su ƙara ganin yaran. Dama yau Friday ne, an musu hutu, can zai bar su saboda ga can ɗin ne Jidda za ta je gida hutu makaranta, sannan sai hutun makaranta ƙare su da gida. Yau da ya kama Asabar, yau ne bikin Samha a ɗakin su na da, a nan suka zauna saboda ita ɗin dai tunda ta zo take jin canjin yanayi. Ƙawayensu na school ana yi mata shegantaka, wai Aljit ya ba ta ajiya shine dalili fa. Ƙarfe 10 ya iso gidan biki, inda ya ɗauki matar shi suka tafi hotel kafin lokacin ɗaurin aure ya cika. Suka je suka huta suka dawo. Sannan lokacin da za su tafi event, Momi ta kalle shi da murmushi ta ce, "Aliyu, sannu da ƙoƙari." Ya so kai yana ɗaura laifin akan Jidda, ya ce, "Momi, ita ce fa ta takura mini wai mu je mu siyo yogurt, muka fita ba mu samu a nan kusa ba sai can gaba." Murmushi kawai ta yi domin jin zancen da ya yi. Bayan gama biki da kwana 5 ya tattara matarsa suka dawo gida. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya kawo mu, lokaci ya kawo mu. Duka duka nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Ƙaddara, wadda ya kasance sadaukarwa tukuici ga Jidda. Sai dai in ce Allah ya bada zuri'a ɗayi ba, Allah ya sa ƙaruwan da za a samu a samu masu amfani. Hasina kuma ke a ɓangaren ki a yi wanka lafiya. Allah ya ba mu iko da aiki da abin da ke ciki na alheri, abin da yake ciki na sharrin kuma sai mu watsar da shi. Matar da ce marubuciya, Ɗan Hamza dai naku ya karanto muku kullum da koyaushe. Sai mun haɗu a littafi na gaba. Bintalo ‘yar jagaliya. To masu maganar littafin Jalal Arif da kuma abin nan Ƙauna Biyu, to a halin yanzu sun iso gare ku in Allah yadda, sai dai ba su fito duka ba, sai a yi mini haƙuri da uzuri. Kun san abubuwan sai a hankali, za su zo muku kaɗan kaɗan har zuwa ƙarshe. Jalal Arif, Ƙauna Biyu, wasu irin labarai ne da suka zo da salo na daban. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. A halin yanzu dai littafinmu na gaba kamar yadda kuka ji shine Bintalo ‘yar jagaliya, tare da abokin fitan nasa Mabaraciya. Labarin Mabaraciya labari ne da ya zo da wani irin salo na daban, amma fa ba Mabaraciya wadda Pinkish Lady ta fara ta bari ba. Wannan daban ne, ba irin wancan ba ne. Don haka sai dai kawai na ce muku a huta lafiya, sai mun haɗu a littafin Bintalo ‘yar jagaliya da kuma Mabaraciya. Na bar ku lafiya.